Kuma na tashi sai in sai ma yara na garin kwaki in je musu dan tuwo. Da muna dan dafa yar shinkafa ka dan ci abu mai maiƙo, amma yanzu ba ma ci abu mai maiƙo. Zane ma da zaka saya ka ɗaura, yanzu baka sayan zane. Saboda ma muna kokowa da ciki.
Ni direba ne, yanzu ma na zo daga Jos. Gaskiya karin man farashin man fetur yana wahalar da mu, yana maida mana sana'ar mu baya. Sakamakon fasinja ba fasinja, duk wanda ya zo ma zai shiga mota, in ka ga mashi kuɗin mota ma da kuka zai zo maka. Kuma ga ma'aikata a hanya sun ki su masu ɗaga mana kafa, irin road safety da kuma lalacewan hanya. Wahala dai mu yanzu gaskiya muna neman tallafin gwamnati ta rage kuɗin man fetur.
Wannan karin kuɗin mai da aka yi, ana cikin wahala sosai. Dan transport ma nan da nan zaka tafi zaka ce maka 300. Kuma nan Kano zaka ce maka 9,000. Iya Kaduna ma an ce 9,000 ne. Kano kuma 8,000, Kano na gwamnati. Na 'yan kasuwa kuma 9,000 ne. Don talaka ya dai da ransa. Ana neman na abinci ne ko kuma ana neman na mota ne? Ga transport, ga tsadar rayuwa, ga abinci. Ba iya cin abinci sau uku a wuni. Don mutum ya ci sau ɗaya, zai riƙe cikin shi har yamma kafin ya samu abin da zai ci. Wurin aikin dan kaje ba daɗi. Masu kuɗin suna taka mu, mu kuma ga wahalan da ake ciki.
Nakan sha man 8,000 ma, tun ma yana da 180 da wani abu. Zan je Kaduna, in na je na ƙara na 8,000 zan dawo. So amma yanzu iya zuwa Kaduna ma kaɗai sai in sha man 50,000, 55,000. In ma zan fita irin kawo ne ma in kai kaya in sauke, zan sha na 60,000. So wannan abun gaskiya har ga Allah yana ba mutane matsaltsalu daban-daban. Yana da kyau gwamnatinmu ta dube mu cikin idon rahama, ya kamata a sassauta mana wannan abubuwan da ke faruwa. So daga ƙarin wannan man ma ƙarshe ma yanzu gaba ɗaya aikin ma ya zo ya tsaya, babu shi gaba ɗaya ma.
Mota da mai ya zama wahala mu 'yan kasuwa da muke ƙoƙarin mu tashi. Wannan man yana ƙara ba mu wahala, sannan kuma muna fama da yadda mota take wahalar da mu saboda mai ya yi tsada. So mu wannan abin gaskiya sai dai mu ce Allah ya kawo mana agajinsa, amma ba ƙaramar asara muke ba mu ƙananan 'yan kasuwa, cin da yanzu ne muke tasowa. So ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta duba saboda ƙananan 'yan kasuwa da ƙananan ma'aikatu, a ɗan sassauta mu ma mu samu sa'ida.
Muna ɗaukan fasinja daga nan zuwa Jos ₦6,000. Aka zo aka ƙara kuɗin mai. Muka duba muka yi lissafi muka ga cewa motocin nan ba namu ba ne. Yawanci masu shi suna nan, mun je mun dawo mu biya su. To ya za a yi mu ba su nasu, ya za a yi mu mu samu? Muka buga lissafi muka ga cewa eh, lallai dole ne mu ma mu ƙara wa fasinjan mu kuɗi tunda an ƙara kuɗi mai, tunda kowa inda yake ne yake nema abin da zai ci. So muka zo muka ƙara kuɗi muka kai 9,000. Lokacin mai yana naira dubu yana 800, 930. So daga nan ana nan a haka a haka haka aka sake ƙara mai. Muka sake ƙara 1,000, ya zama ₦10,000 muke ɗauka. A yanzu nan presently 10,000 muke ɗauka Jos. Yanzu gashi an sake ƙara kuɗin mai. Mu kuma direbobi muna amfani ne da mai. Wanda man nawa za mu saya daga nan zuwa garin da za mu je? Nawa muka samu, nawa muka ɗauka a motanmu? Ka fahimta ko? To alhamdulillah wannan.
Nan da ina so kaya in zo in aje ma sai sun ƙare zan je in so wurin su, amma yanzu sai na yi cinikin da na yi sai in je in so. Da na sa mudu nawa, yanzu ma yanzu na dawo mudu 2, mudu 3. Man gyaɗa yanzu sai na dawo na sayar kwalba ɗaya. Kuma na tashi sai in sai ma yara na garin kwaki in je in musu ɗan tuwo. Da muna dan dafa yar shinkafa ka ɗan ci abu mai maiƙo, amma yanzu ba ma ci abu mai maiƙo. Zane ma da zaka saya ka ɗaura, yanzu baka sayan zane. Saboda ma muna kokowa da ciki. Yawwa, shine nake so da Allah da Annabi gwamnati ta kula da mu. Ta taimaka mana ta kula da mu, ta yi don Allah ba don halin mu ba. Saboda in ka ce za ka yi don halin mutum ba za ka yi ba. Yawwa, 'ya'yanmu su yi karatu su samu aikin yi. Gashi mu yaran mu ba aikin yi. Babu aikin yi. Shin yaro yana zaune ba aikin yi, ko yaro yana tallan shi a je a kama shi? An anshe kayan da yake sayarwa. To ya ake so yi?
Hauhawan farashin man fetur na yana ja mana abubuwa da yawa, ya ja mana matsin rayuwa, ya ja yara suna koma sace-sace wannan akan wannan tsadan man fetur ɗin, saboda ba sana'an ma babu.
Babu rashin aikin yi yayi yawa a ƙasa sanadiyan wannan tsadan man fetur ɗin. Wanda yake da jari na 100,000 ya kai yanzu bai da ko sisi, bai da ko sisi, saboda wannan jarin nasa ya cinye su. Ya ake so 'yan ƙasa su yi? Idan ana so kuma ƙasa ta zauna lafiya, dole fa sai ya kasance cewa an saita farashi a ƙasa. Ba ko da yaushe a ce ana ƙarin kuɗin man fetur farashi yana hawa ba. Talaka bai san inda zai sa kansa ba. Mutane suna ta mutuwa saboda talauci da yunwa.
In ka je kasuwa, farashi na ƙari. Yau na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kamar gwamnati ba ta jin mu. Kuma mu muna zaɓe, mu 'yan ƙasa ne. Kuma saboda me ake gwamnati? Saboda a taimaki na ƙasa, taimaki talakawa. To gwamnati ba ta jin kukanmu. Yanzu kaka ta yi, amma abinci sai ƙara hawa yake, abinci komai da komai. To ya kamata gwamnati ta duba a buɗe muna boda. Amma shi mai ɗin tun ba zai dawo da shi ba, a dawo muna a buɗe muna boda. Abubuwa suna shigowa, mu samu sauƙin rayuwa.
Wannan ƙarin man da ta yi ta ƙara jefa mutane cikin wahala da wahalhalu na rayuwa, wanda da a dama inda ake cikin ƙamari na rayuwa, mutum ba kowa ba ne yake samu ya ci sau uku. To amma a yanzu haka zaka samu wanda ba su wuce su ci sau biyu ba ko sau uku, wani ma sau ɗaya zai ci. To wannan tsadan man na rayuwa da halin rayuwa ya riga ya yi nisa yanzu. Abubuwan sai dai su yi ƙoƙari su gyara gaskiya, don wannan tsadar rayuwar ta yi yawa gaskiya.
Man da za mu yi amfani da shi a da na ₦2,000, yanzu sai mun yi amfani da 5,000 zuwa 4,500. To kuma ba kowane lokaci ba ne ba kuma kwalliya ke biyan kuɗin sabulunta. Wani lokacin kuɗaɗen man ma, ba wai na kayan da aka ɓata ba, na man ma yana faskara kafin a same shi.
Abubuwa ya faru a Najeriya wanda mu ba ma jin daɗi. Kamar ɓangaren farashin mai da aka ƙara, da kuma abinci da ya tsada, da kuma rayuwa dai da ta tsada. Ya kamata shugabannin nan su ji tsoron Allah, mu ma talakawa mu ji tsoron Allah. Saboda me? Idan suka duba, talaka ne ya zaɓe su. ‘Yan uwansu masu kuɗi ba sa zaɓen su. Ko ba haka ba? Sannan da muka zaɓe su, ya kamata a ce kar su kawo mana tsadar rayuwa Najeriya. Najeriya uwa ce ta gari. Muna da albarkatu na arzikin man fetur, sannan kuma muna da kayan masarufi. Me kayan masarufi? Abin da ya zaɓi ɓangaren shinkafa, masara, dawa da sauransu, wake dai da sauransu.